Idan kana bin waɗannan 'yan tatsinan, 'yan ƙalaƙato, waɗannan arnan su masussuka, zaka ji suna cewa wai hadisai su suka rarraba mutane, kuma ƙarya suke yi. Sun fi kowa rabuwar kai, sun fi kowa karkasuwa. Su karan kansu kowa a cikinsu yadda ya fahimci aya yake fassarawa, saboda dama su ba su buƙatar hadisi kuma ba su da magabata. Wannan yasa a cikin 'yan ƙalaƙato akwai masu yin sallah biyar kamar yadda muke yi. Shi masussukan yana ciki. Ɗan gungu, wannan baƙin mushrikin na Kaduna da yake ta zagin shugabanninmu, wanda yana daga cikin abin da yasa aka kore shi a ƙungiyar tun farko, bai da aiki sai tsine wa mutane, bai da aiki sai kafirta mutane, bai da aiki sai badda a waɗanda ba cancanta a badda a su ba. An ja mai birki, an hana shi yaƙi. Shine da aka kore shi daga ƙungiyar sai ya koma gaba ɗaya ma ya ce to shi Ƙur'ani zalla zai bi. Da haka duk wanda ma bai bin Ƙur'ani kafiri ne, arne ne, mushriki ne. Da haka dan ka zo yau kana zagin Balalau, kana zagin Sani Yahaya Jingir, ai ba yau ka fara ba, ai tuntuni kake kafirta mutane. Dalilin ma da yasa muka kore ka kenan, aka ce fita ka bar ƙungiyar, ƙungiyar mu ba ta kafirta wanda bai cancanci kafirci bane. To sai ya zo ya ɗau wannan layin. To su suna yin sallah biyar, amma sallah biyar ɗin nan suna yin ta ne fa yadda hadisi ya koyar, ba yadda Alƙur'ani ya koyar ba. Dan a Ƙur'ani babu maganar raka'a, babu raka'o'in sallah a Ƙur'ani.